Amitu anhu al'adha. Idan an haifi yaro, a yanka masa abin yanka, a zubar da jini, a kawar da ƙazantar da yake tattare da shi na wannan gashi da muka yi bayani cewa a rinƙa yin aski. Manzo Allah ya ambaci gashin da sunan ƙazanta. So kun ga wannan ya nuna mana shari'a ne kenan a yanka abin yanka idan an yi haihuwa. Mustahabbi ne yanka abin yanka, mustahabbi, ba dole ba. A daina zuwa ana cin bashi dan sai an yanka abin yanka na haihuwa. Ki daina zuwa kina faɗa da mai gidanki saboda bai yanka ragon suna ba wa ɗansa da ya haifa. Ki daina zuwa kina zuga mai gidanki yana ciwo bashi dan ragon suna. Ragon sunan nan mustahabbi ne, in ba a samu dama ba a bar shi kawai, Allah sa albarka, a bar shi kawai. A wata riwaya daga Samura, manzo Allah yake cewa kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabihi wa yusamma fihi wa yuhlaqu rasuhu. Shi ma nan hadisin mun karanta shi, yana nufin cewa kowane ɗa da aka haifa akwai abin yanka da za a yanka masa. Kenan addini ne yanka abin yankan. Manzo Allah ya ce ku zubar da jini, ku sa masa suna. Zubar da jini shine yanka dabban, ku sa mai suna, sannan kuma ku masa aski. To akwai riwayar da ta zo ta nuna idan ɗa namiji ne ana yanka masa rago biyu ko dabba biyu. In ɗa namiji kika haifa guda biyu, duk wacce ta haifi ɗa namiji aiki ya same ta, ƙwaya biyu za ta yanka. Mace kuma guda ɗaya ne. Daman mace ba wata matsala ba ne ba yi. Kin ga masu gudun mata, ke sa wani lokacin ma ai gwanda haifa ma ya mace ma ka yanka ƙwaya ɗaya ka huta kawai. Amma in namiji ne sai kayi guda biyu. Anil gulami shatani mukafa'atani wa anil jariyati shatun. A samu waɗanda suke shekarunsu ɗaya, kuma ma an fi son a samu masu kama da juna, rago-rago ko tinkiya-tinkiya guda biyu in dai ɗa namiji ne. Wanda Allah ya taimake shi aka haifa masa 'yan biyu, jarirai guda biyu mazaje, kin ga masha Allah uwa za ta ci nama iya morewa. Rago huɗu lafiyayyu, a yanke miki su, ki gashe su, ki zuba su a ƙarƙashin gadonki, ki ta naɗa kayanki. Allah ya sa albarka, ba wanda zai zo ya tambaye ki wajen shayarwa. Daman cinyewa kuke, da ne ake ɗan raba ragon suna, amma yanzu ko ganinsa ma ba za ka yi ba. Wallahi yanzu mai gidan ma baya ganinsa. Mata yanzu sun waye, sai ki ji ana yanko mun, gyara mun, gyara mun shi ki gani. Sunan ma dama yanzu an daina yin taron sunan, in an yi ma ba a bari a yanka ragon a ranar da za a gan shi, ko a kai shi bayan gida a buge shi, nan miya kawai za a fitar. A soye mata kayan cikinta, a babbake mata ragonta ko a soya shi, ta samu kwallonta mai kyau, ta zuba namanta, ta zuba a ƙarƙashin gado, tana ɗauka a hankali hankali, tana haɗawa da shayinta da burodinta. In an yi magana ta ce mu haɗu a wajen shayarwa. Wani ya yi magana ce ya za a zo ana cinye naman, ta ce a to ni ba ni aka bari da wahala ba, ba ni yara suke zuwa suna ta tsotson nono a wajena ba. To ba laifi ba ne don uwa ta ci ragon suna, ba laifi ba ne, amma dai a ɗan ba wasu su ɗan taɓa, yaran gida da maƙota duk a basu. Wannan kenan. So iyayena mata ku sani cewa yanka abin yanka ɗin nan annabi ya shar'anta shi, amma bai zama tilas dole dole ba, kamar yadda yawanci mutane sai ki ga mutum ya tashi a masallaci, jama'a assalamu alaikum, ina fatan kuna lafiya, don Allah ina neman taimako, matata ce ta haihu gobe suna, babu ragon suna. Waye ya ce ka tashi a masallaci ka nemi fi sabilillahi saboda ragon suna? Ragon suna dole ne? Yau layya ma ai bata zama dole ba, layya ma tafi ragon suna ƙarfi. Layya ma ba dole ba ne in baka da hali, ballantana ragon suna da mustahabbi ne ma. Jahilci yana yi wa mutane yawa, mutane su ɗora wa kansu abin da Allah bai ɗora musu ba. Wani ya zo lokacin sunan ba a samu ɗan abin da za a yanka ba, ya ce a yi haƙuri, Sai a yi haƙuri, haka rayuwa take. Matan nan ta je ta haɗa shi da iyayenta, bai sani ba, kawai sai dai ya ga an turo rago daga gidan iyayen. Sun je sun ciwo bashi, sun je sun yi ciwa-ciwa, sun yi menene, an turo. Saboda wai su wai abin kunya ne a ce wai ba a yanka wa mutum ragon suna ba. Haka ake faɗa, wai har ma in ana alwashi da alfahari, wallahi in kika yi kaza ban yi kaza ba, wallahi ba a yanka min ragon suna ba. Yau ragon sunan wani abu ne mustahabi ne. Mutane nawa ne ba a yanka musu ragon suna ba? Amma mu yanzu al'adar mu Hausawa ko Fulanawa ko Fulani, in mutum ba a yanka masa ragon suna ba ya shiga uku. Gidan da aka yi haihuwa aka zo ba a ga wannan dabban an yanka ta ba, ya maɗiɗi da gulma za a yi ta yi na fitar hankali. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya ku iyayena mata, a ji tsoron Allah, a daina azabtar da maza, ana wahal da su akan abin da shari'a bata wahal da su ba a kai. Shi yasa maganganun malamai sun zo da yawa, wasu sun ce sunna ne, mustahabbi ne. Akwai malaman da suka ce wajibi ne tabbas, irin su Hassan al-Basri da Lais ibn Sa'ad da su da sauran malamai sun ce wajibi ne. Wasu ma sun ce ma ga baki ɗaya ma babu ita ma, ragon sunan ma babu shi kwata-kwata, ba a ce ma a yanka ba. Malaman Hanafiya a mazhabar Abu Hanifa ba a ma yanka ragon sunan, in an yi haihuwar ma ba za ma a yanka ba. To mu dai muna ɗan tsakiya, mustahabbi dai kawai, in an samu a yanka, in ba a samu ba a shafa haƙuri a lallaba, Allah ya rufe asiri. Ban sani ko ana fahimta na. To wannan kenan. A bayan wannan, matsala ta gaba shine a yaushe ake yanka ragon suna, wacce rana, wani lokaci? Na'am, hadisi ya zo na Samura da muka faɗa, ya ce tuzbahu anhu yawm sabi'ihi, ana yanka masa ranar bakwai, ranar bakwai ake yankawa kenan, sai ranar suna. Da wannan ne malamai suka dogara akan a yanka abin a ranar suna, ranar bakwai kenan. Amma akwai wasu riwayoyi, tunda babi ne na ilimi, akwai riwayoyi da suke nuna ba dole ba ne yanka ragon suna ranar suna, ba sai ranar suna ba, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne in an samu dama a yanka ranar sunan. In ba a samu kuɗi ba, a bari ma bayan shekara guda ma a yanka yayi. Yanzu ke ɗin nan ga kinan, in har Allah ya sa ba a yanka miki ragon suna ba, ko bayan shekara ɗaya biyu iyayenki sai su yanka miki, ba sadaka ba ce dama? Kuma ma yanzu ma mata ma sadakar gata gata nan dai iyayen ne ma suke cinyewa kawai. So ba dole ba ne sai ranar bakwai ɗin, ko dai ranar bakwai ko 14, kamar misalin sati 2 bayan haihuwa, ai daga haihuwa sati 2. Idan kun ga dama, sunan da ake cewa a yi suna, a yi suna, sai ki bari sati 2. Wasu ma suna cewa ranar 21 ma, har aka yi yaron ya kwana 21 a yanka. Kai in ma ba a samu dama ba, koyaushe aka yanka yayi. Allah ya sa dai kuna fahimta na. Inda kun gane wannan, kun ga babu wata matsala idan mai gidanki an miki haihuwa, an masa haihuwa, hankalinsa ya tashi, bai da kuɗin ragon haihuwa, bai da ragon suna, bai kamata ya shiga uku ya ce wayyo Allah shi kan ya bonu ba. Ku rufa wa kanku asiri, ku gaya wa maƙota sunan ma, ku ce mu bana ba za mu yi suna ba, mun je makaranta an ce ba sai an yi taron suna ba. Ku fake da wannan, ku rufa wa kanku asiri. Daman ba sai an yi gayyar sunan ne ma gulma za ta zo ta bayyana ba. To ba wanda ya zo ma ya gani. A zo a gayyato mata su zo su cinye abinci kawai su tafiya su, a yi gulma, a saci takalma, a sace sarƙa, duk ɗan ragon sunan ma wata tafi sai ta zo da ɗan leda ba ɗinta ta yanki naman ta ƙunshi ta tafi da shi. Duk akwai mata masu yin wannan. Amma yanzu an fara wayewa, za ga taron sunan ma ba a yi. Ƙwarai da gaske. To ai ya fi sauƙi, tunda yawanci ba don Allah ma ake zuwa ba. A zo ne a zauna a yi gulma, a zauna a gindin bishiya a yi tsiya, a fito ƙofar gida a shimfiɗa tabarma, a zo a ci shinkafa wara a warware. Shi ne kawai. Na yadda akwai masu zuwa don zumunci, Ko na makamancin wannan. Amma in mutum ya ce bai zai yi ba, to shikenan, ya huta. Ke ma ki hutar da kanki, hutar da mai gidanki. Kya iya yin walima ranar da kuka samu arziki, kuka samu wadata, sai ki dan shirya walima, ki gayyato ƙawayenki mutum biyar, ki soya musu cincin ɗinsu yayi, da dibinonki na ₦55, da zoɓo rodo ƙulli biyar, su ci su sha, ki musu tuwo miyar kuka lafiyayya. Allah sa albarka. An yi walima an gama. Ba dole sai an ci kaji, an yanka rago, an kashe kuɗi, an yi alfahari, an yi wane ne. A'a, ba sai an yi ba. So yanzu mun fahimta, iyayena mata, kenan yanka ragon suna ba dole ne ya zama ranar suna ba ko? Yawwa, to wannan yayi. Idan kamar yadda riwaya ta zo da riwayar daga Salih ibn Ahmad cewa ana iya yanka ranar 7, in ba a yi ba ranar 14, in ba a yi ba ranar 21. Imamu Malik ya faɗa cewa ƙayyadewa da kwana ranar 7 ko ranar suna ɗin nan ne da ake yanka ragon suna, wannan fa ba dole ba ne. Shi cewa ya yi kwana na 4 ma ya halatta a yanka kafin 7 ɗin, ko ranar 8, ko ranar 10, ko daga baya ma, ko yaushe kawai ƙofa a buɗe take, a iya yanka ragon suna ko yaushe. Kin ga shari'a bata kuntata ba, bai kamata al'ada ta zo ta kuntata mutane ba. Fa fil amri sa'a, akwai yalwa da sauƙaƙa wa mutane. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, millata abikum Ibrahim. Ba a sa muku kunci a cikin addinin ku ba. To gabar magana ta gaba, abin yankan namiji da na mace duk ɗaya ne? Mun yi bayani, malamai sun faɗa kowannensu ana musu yanka. Kar a ce dan ita mace ne ba za a yanka mata ba, ko wani ya zo ya ce tunda an haifa masa ya mace bari ya je yanka kaza a matsayin rago. A'a, ba daidai ba ne. Ita ma mutum ne, yana da kyau a yanka mata. Jumhurin malamai sun tafi da ya mace da ɗa namijin duk ɗaya ne ma, ba sai an bambanta a ce namiji a yi masa biyu ba, wani a yi masa, a jumhurin malamai. Amma akwai ra'ayi da ya zo kamar yadda hadisi ya zo ya nuna ƙarara a fifita namiji, saboda da zakar mithlu hadhil unsayni. So abun yana da sauƙi, babu kunci, babu tsanantawa a ciki. Mazhabin Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha da sauran malamai suna ganin lalle namiji a yi masa guda biyu. A ra'ayin Imamu Malik, Allah ya masa rahama, mace a yanka mata ɗaya, namiji ma a yanka masa ɗaya. Haka da aka tambaye shi kam yuzbah alal anil gulami wal jariya, da ya mace da namiji wa me ake yankawa guda nawa, yace yuzbahu anil gulami shatun wahida wa anil jariyati shatun, ƙwaya ɗaya ake musu, inji Imamu Malik, Allah ya masa rahama. Shi ma ya kafa hujja ne da hadisin da aka ce manzon Allah ya yanka Hassan da Husaini rago-rago, a lokacin Hassan rago, lokacin Husaini ma rago. Kun ga namiji ne amma rago ɗaya ne. Kenan ba dole ba ne namiji ɗin sai an masa biyu, ba dole ba ne. In an samu dama a yi biyu, yalwa, wadata. Idan ba a samu dama ba a yi ɗaya. To wannan kenan. Sannan akwai maganganun da ake ta yaɗawa na wato karya ƙashin ragon suna, a karya shi ko kar a karya, wai shi ƙashin ba a sarawa ko ba a gutsura ƙashin ko ba a fasa ƙashin sauransu. Wasu malamai suka ce cewa kada a karya ƙashin suna bai tabbata a shari'a ba, la yasbutu zalika shar'an.
Hadisan da suka zo gaba ɗaya a babin da suke nuna kada a fasa ƙashi, kada a karya ƙashin ragon suna, ba su inganta ba, a nisance su. Haka Imamun Nawawi ya faɗa a cikin littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Albani ma, Allah ya ji kansa rahama, aka yi faɗa cikin Irwa'ul Ghalil. So magana cewa idan an yi wa mutum haihuwa an ga yana fasa ƙashi a ce kai kai kai, ba a karya ƙashin ragon suna, wannan bai inganta ba, bai tabbata ba. A faffasa shi, a karya shi, a niƙe shi ma in zai niƙu, a cinye shi. So wannan kenan. Shi yasa Imamu Malik ya tafi da ra'ayin cewa a karya ƙashin, a ci kuma a bawa maƙota. Ibn al-Qayyim shi ma yayi bayanin haka a cikin littafin Tuhfatul Mawdud ɗin nan. To akwai wasu hukunce hukunce da suke da alaka da abin yanka din wanda yana da kyau mu kula da su. Malamai sun yi ijma'i cewa dabbar da za a yanka a suna ya kamata ta zama tana da sifofi irin na sifar dabbar da za a yanka alayya. Kun ga alayya ana duba mai lafiya, wadda ba gurguwa ba, wacce ba mai matsala ba, wacce ba ta ɗingishi, ba mai ido ɗaya ba, ba bosasshiya, motsatsiya, yankwananniya, ramammiya, kafi zuru, ba ita ake yankawa ba alayya. To haka a suna ma don Allah in an zo a kula a samu ƙosasshiya, ya dibir-dibir, mai nama, mai maiƙo, ko ba ka ba ne, mai ɗan dama-dama, ita ake yankawa a suna. Ɗan adam fa za a yankawa. To menene sharuɗan? Abinda za a yanka ya zama yana da shekara guda, ya shiga shekara na biyu in cikin tumaki ne da awaki. Idan ragon yana da girman jiki, to a wata 6 ma ana iya karɓar rago ɗan wata 6. Amma in motsatsen rago ne ko motsatsiyar akuya ne ko tunkiya, a bari sai ta cika shekara. Amma da sharaɗin shi na wata 6n nan in an haɗa shi da 'yan shekara guda ba za a gane shi ba, za a ɗauka shi ma ya shekara saboda tsabar ƙibansa. To wannan ya halatta ko da ɗan wata 6 ne a yanka. Sannan dole ne abin suna da za a yanka ya zama bayi da illa. Kar mai gidanki ya je ya kawo miki makahon rago ya ce a yanka, kar ki yadda. Ko wani gurgun rago yana tafiya cakal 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 yana jujjuyawa, kar ki yadda a yanka shi, don yana da al'aib. Inda alayya ne ai ba za a karɓa ba. Busasshe motsatse wannan aka watsa masa ruwa ko tashi bai zai iya yi ba. Akwai dabbobin da in ruwa ya dake su wallahi dai an ɗauko itace an ɗaga su saboda tsabar yunwa. To ba a yanka su a wajen suna. Haka alayya ma ba a yankawa. Akwai 'yan ƙananan aibubbuka wanda ba za su hana a yanka abin suna da shi ba, kamar misalin an samu ragon ko akuyar ko tunkiyar suna da wato tsagaggen kunne, kunnen ya ɗan tsage, wannan ba komai, ko ƙahon ya karye, ko kuma ɗan ɗingishi wanda bai kai ya kawo ba, ko kuma ragon ya ɗan yi hauka. Kun san akwai ɗan mahaukacin rago kaɗan haka, mahaukaci ne kaɗan kaɗan, wani lokacin ya yi hauka, wani lokacin ya yi hankali. Mai ƙaramar hauka ba laifi za a iya yanka shi. Ko kuma ɓaɓurka ne, kun san akwai rago ɓaɓurka, haƙorinsa shi ma ya zube, in ya buɗe baki ha sai a gaba wasu haƙwaran, ba laifi a iya yanka shi. A haɗu a tukunya, duk wannan babu laifi. To amma idan layya za a yi da saniya, galiban ba a fiye yin suna da saniya ko raƙumi ba. Hakika ana yi ne da rago ko tunkiya ko akuya. To inda saniya ne za a yi layya misali, to dole sai ya cika shekara 2, ya shiga shekara ta 3. Raƙumi fa sai ya shiga shekara ta 5. Raƙumi ɗan shekara 5 ake yankawa. Kuma wasu malamai sun hana a yi tarayya a ciki.
Haka wasu suka faɗa, wasu kuma sun ce ya halatta a yi, kamar yadda nassi ya zo haka. Rajihi ya halatta a yi. To menene hikimar shar'anta yanka abin suna, ragon suna? Me hikimomin? Na farko dai, neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, wai ana fanso shi ɗan ne da aka yanka masa daga masibu na duniya. Yanka masa wannan abin, insha Allah, kamar an fanshe shi ne daga masifa ta duniya. Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda Allah ya fanshi annabi, aka amfashi annabi Ismail bizabhil azim, wa fadainahu bizibhin azim, Allah ya ce a cikin Qur'ani. Sannan kuma akwai samun ceto na iyayensa, samun ceto na iyayensa, ma'ana ya yi wa iyayensa ceto, tunda sun masa abin arziki, shi ma ya cece su a kiyama. Sannan kuma ana yanka ragon suna ne don a bayyana farin ciki da jin daɗi da walwala. Kenan kun ga ba laifi ba ne don an yanka a ji daɗi, a more kenan, a ɗan shakata ko kuma an yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan yana ƙara ƙauna da soyayya tsakanin mutanen unguwa. In an ɗan yanka naman an ɗan rarraba wa maƙota, za su ji daɗi, ba wanda za a yanka a lulluɓe shi a tafi da shi ba. Kuma akwai nau'i na taimakon gajiyayyu, don wani a ba shi sadakar fata, wani a ba shi sadakar kan da sauransu. So wannan yana da kyau mu kula da shi, shine daga cikin hikimomin da suka sa shari'a ta yadda ko ta ba da dama a yi wannan yanka na abin, wato abin suna. Saboda mun fara da wuri ba, nan dakata a nan saboda akwai tambayoyi da za mu ansa. Ina ba ku uzuri, wata gayyata ne aka mai irin wannan makarantar taku a Billiri, irin wannan kamar yadda kuke zaune ina haka aka gayyace ni tun ƙarfe 8. Ina cikin bacci ma aka tashe ni muka tafi. To shine suka ɓata min lokaci, ba zan ce suka ɓata min lokaci ba, amma dai muka je muka yi karantarwa a can, shine lokacin ya tafi. So Allah ya ba ku ladan kuma, shi yasa ba a fara da wuri ba. Na ga 'yan uwa wasu sun a miƙo tambaya. Na ga 'yan uwa sun kawo kayayyaki masu sabulu, masu taimakon da za a kai gidan fursuna. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Yau gidan fursunan nan na Billiri za su sha kyauta. Su ma na tafsirin dare su ma sun taimaka ƙwarai, an bayar da yawa. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. So insha Allah yau za mu kai musu duk abin da kuka bayan na taimako da sabulu da omo da komai. Yau za mu je gidan fursunan nan insha Allah za mu kai musu, za a taimaka musu da kayan abinci da sutura da za su yi sallah. Su ma da yau za su ɗan samu haskakawa insha Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu nasara. Wannan ce, malam, ina da tambaya kamar haka. Da Allah malam, wai an ce idan mace tana al'ada ya halatta ta yi alwala ta riƙe alƙur'ani ta karanta? Wai idan jinin baya taɓa mata kaya, ita wannan alwalar ta mece ce, mai amfaninta? Tunda kina cikin janaba ko kina cikin wannan jini, ba za ki alwala ba. Malamai sun faɗa cewa mai koya, wanda yake yin karatun ƙur'ani don ya koya, yana da uzuri, zai iya ɗauka ya karanta. Ko da yake wasu sun ce wani juzu'i, wani ɓangare na ƙur'ani zai iya ɗauka ya karanta. To amma da yawa malamai sun ce shi ƙur'ani da juzu'i ɗaya da ƙur'ani izu 60 ɗin duk ai magana Allah ne.
Kuma duk matsayinsu guda. In mutum ya wulaƙanta aya ɗaya, kamar ya wulaƙanta Alƙur'ani ne duka. So idan har an halatta wa mutum ko bai da tsarki ya ɗauki wani juzu'i na Ƙur'ani ya karanta, to ba laifi ba ne don ya ɗauki Ƙur'anin ma gaba ɗaya, tunda duk dai Ƙur'ani ne gaba ɗaya. So wannan shine abin da malamai suka faɗa. So ba sai kin yi alwala ba, kin ɗauka ma haka da niyyar ki karanta, ki nemi ƙarin ilimi, ba laifi. Ta ce wannan tambayar ta wasu huɗu ina rubuta ba a karanta ba, to yau an karanta, sai ki haƙuri. Da Allah malam a taimaka mana da addu'a, akwai ɗan uwana da ya samu taɓin hankali da kuma wasu gwaggwanni na su ma hauka ta same sun samu taɓin hankali. To Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Allah ka tsare mana hankalinmu, Allah ka tsare mana hankalinmu, Allah ka raba mu da duk abin da zai raba mu da hankali. Dan mutum ya samu matsalar taɓuwar hankali ba daɗi, akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Malam do Allah ina so a taimaka min da addu'a fi sabilillahi, saboda babu maganar da ake gaya min a duniya ta tayar min da hankali irin a ce na yi aure. Ana cewa na yi aure sai hankali na ya tashi, na yi mugun ruɗewa, ko abinci ba na samu in ci a wannan lokaci. Lallai wannan mata tana cikin garari. Aure ko sunnar annabi ne, manzo Allah ce annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunnata ce, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. So lalle wannan baiwa Allah baki da lafiya. Duk yanda aka yi akwai shaidanu a tattare da ke masu mugunta. Ki maza maza ki nemi magani, ki yawaita karatun Alƙur'ani, ki daina bayyana tsiraicinki, ki yawaita istighfari da tuba, ki yawaita sallah da daddare. Lallai akwai alamun cewa aljani ya shafe ki, kuma ba mamaki akwai aljanin da ya aure ki ma. Akwai wani aljani da ake ce da shi jinnul ashiq, mai auren mata ya riƙe su ya hana su aure. Duk matar da ta ji ba ta son aure to tabbas akwai wannan matsala a tattare da ita. Dan mutum mai lafiya ai ya kamata ya so aure. Ba a nan muke ta karanta takardu ba, kullum sai mun karanta wasu suna cewa su aure suke so a yi musu addu'a Allah ba su maza na ƙwarai. Yau ga wata kuma ta ce ita a duniya ba abin da ke tayar mata da hankali irin a yi mata maganar aure sai ta shiga uku, har abinci ba ta ci. Yi haƙuri don Allah ki ci abinci. Me ya zafi? Maganin ki wannan, a je a tukuikuya ki, a je a miki auren nan, a kai ki gidan mijin mu ga yadda zaki sama zaki tashi. So ki ga yadda baki da lafiya, ki samu malamai da suka san ruqiyya ta sunna, a nisanci boka. Ya ku iyayena mata, ba boka, ba kayan boka, haramun haramun, gidan boka haram. Wanda ya je gidan boka, annabi ya ce sallarsa kwana 40 babu, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karɓi sallarsa kwana 40. Idan ya gaskata abin da bokan ya gaya masa to ya kafircewa da abin da Allah ya saukar annabi Muhammadu. So ki nemi malamai da suka san wannan, ki abin nan. Ga sunan ayoyin nan duk mun raba muku, ayatu ruqiyya, ayatu ibtalus sihiri, ayatu shifa'i, ayatu kaza da sauransu. Aje ai ta karantawa zaki samu waraka. Ki yawaita karanta suratul baqara. Manzo Allah ya faɗa ko gida ne ake yawan karanta suratul baqara to shedan baya iya zama. To ballantana mutum kuma da yake karanta suratul baqara din. Ki dage da Allah, kar ki zo ki zama matsala, aure ya gagara kuma ya zama fitina a gare ki. Da Allah malam ina so a yi mun ƙarin bayani dangane da bambancin sallah ta mata da kuma ta maza. Wasu wai malaman sun ce ba bambanci tsakanin sallar mata da maza, dan annabi bai bayyana bambanci ba, saɓani yadda ake karatu ɓoyewa da kuma bayyanawa. Ni ina son ƙarin bayani. To yayi kyau. A wato ita sallah a dunkulanta, ayyukan sallah ɗin da sallan maza da mata duk ɗaya ne, amma akwai 'yan bambance-bambance kaɗan. Yanzu namiji kin ga ba dole sai ya sa hijabi ba ya yi sallah, ke ku dole sai kin sa, kenan akwai bambanci. Namiji zai iya sallah da tirikwata, Wandon da ya rufe masa gwiwa bai ƙarasa can ƙasa ba. Ke ko yanzu ya halatta ki zo ki sallah da gajeren wando? Dole sai kin rufe jikinki gaba ɗaya. Ashe akwai bambanci. Sannan a wajen bayyana karatu, duka da maza da mata suna bayyanawa. Namiji ya halatta ya ɗaga sauti sosai a ji, amma mace ba za ta ɗaga sautinta can ba saboda gudun fitina. Ba wai don cewa muryar mace al'aura ba ce ba, a'a, zance mafi inganci muryar mace ba al'aura ba ne, saboda ai matan manzon Allah ma ai suna yin magana ana jin su. Sahabbai suna zuwa mata su yi musu fatawa ana ji. Dan mace ta yi wa mutum magana ba muryarta ba al'aura ba ne. So da Allah ku kula da wannan. Waɗannan su ne 'yan bambance-bambance. Sannan abin da ya shafi wani bambancin kuma, kin ga mace ba ta yi wa maza limanci, amma tana yi wa 'yan uwanta mata. Sannan namiji kin ga dole ne sai ya ji sallar jam'i. To ke ko ba dole ba ne, za ki yi a gidanki. Annabi ya ce ki yi a gidanki ma shi ya fi miki. To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata ku kula da shi. To yaya mace za ta yi in ta zo karatun bayyanawa? Sai ta bayyana ta jiyar da kanta kawai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wannan mace kenan. Namiji ma alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kin ga kun ji da namiji ne babban murya, ita kuma mace ta yi a hankali. To kin ga ashe akwai bambanci. Akwai matan da suke yin kuskure, gaba ɗaya sallar su a ɓoye suke karatu. Magariba sai ki ji ta shiru, isha'i ma shiru, ba a jin murya. Magariba wannan, asubahi ma haka, ba ta bayyana. Ba daidai ba ne, zaki bayyana daidai gwargwado. Allah ya ganar da mu. Akramakallahu, menene musulunci ya ce akan yawan musu da jayayya? Ba a so, ba a so yawan musu da jayayya, yana jawo gaba da kiyayya. Duk mutumin da yake yawan musu da yawan jayayya da yan uwansa, to zai jawo kiyayya da gaba tsakaninsa mutane, dan ai ta faɗa da shi. Sannan kuma ki sani duk abin da kika faɗa fa Allah zai tambaye ki. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa, wallahi akwai hisabi da lissafi akan sa dalla dalla. So a daina yin musu, a daina yin jayayya. Mutum ya zama mai shiru shiru shi ya fi masa alheri, saboda duk abin da ka faɗa ana rubutawa. Amma mutum ya zo ya zauna bai da aiki sai musu, yana jayayya, bai da kyau. Da Allah malam a taimaka mana da addu'a, ‘ya'yana ne auren su ya mutu. Allah ya ba su mazaje na gari. To Allah sa ba ke kika kashe auren ba. Eh, dan akwai surukan da su suke kashe auren ai. Yawwa, ki je ki kashe aure ki turo mana takarda, mu kuma ki ce mu taimaka da addu'a. Allah ya ba su mazaje na gari, in alheri ne su koma gidan mazajensu. Galiban mace ta koma gidan mijinta ya fi daɗi, ya fi sauƙi, ya fi rufin asiri. Ba daɗi mace ta yi aure, ga mijinta na farko da ya santa suka yi alaƙar rayuwa, su zo a shiga tsakaninsu a raba su, ko shaidan ko ɗan adam, shaidanun mutane ko kuma son zuciyarsu, ta zo kuma ta daɗa fita daga gidan nan, ta je ta daɗa yin wani aure, ta daɗa haɗuwa da wani namijin daban. Ba daɗi wallahi, akwai abin tausayi. Ni dai ban sani ba, ni ba mace ba ne, amma sai nake ga abun akwai kyama haka nake gani. Ba wai haramun ba ne, ya halatta, ba haramun ba ne, amma dai da mata za su maintaining gidajen mazajensu na farko, tunda kin yi aure kake bari har kuma mutuwa ku haɗu har aljanna. Amma kin fito kin yi aure, kin fito kin yi aure, kin fito kin canja, kin fito kin canja. In mijin ne ya mutu wannan akwai uzuri, in koranki yayi to kina da uzuri, amma fitinar ki ta yi yawa, ba kya zaman aure. Wannan abu ne mara kyau gaskiya. Ke yanzu ba kya jin nauyi kullum a ce yau mazajen ki nawa a garin nan? Kin je can kin haifa musu ɗaɗe biyu kin yi gaba, sai ka ce kaza mai kwai ta je ta jefa ɗaya a can, gobe ta jefa ɗaya a can. Haba, yau can yau can ba daidai ba ne. In ma an fito daga mijin farkon, miji na biyun a riƙe da Allah a yi haƙuri. Rayuwa sai an yi haƙuri, iyayena mata. Ba wanda baya haƙuri wallahi, hatta manzon Allah ya yi haƙuri da matansa sallallahu alaihi wa alihi sallama. So ku zama masu haƙuri. Yawa yawan mace-macen aure ya yi yawa, zawarawa sun yi yawa, sun yawa. Wata rana aka rubuto takarda, ƙungiyar zawarawa suka ce akar makallawa ba a mana adalci, kullum addu'a ake yan mata Allah ba su mijin aure, mu kuma zawarawa muna nan a jibge, ba a san halin da muke ciki ba. Wasu ma cewa suka yi su suka fi buƙata ma, ka ji ɗan adam da son zuciya.
Ke da kin ɗan taɓa auren kin fito, waye wace gulma ce ta fito da ke? Waye fito da ke? So duka muna musu addu'a Allah ba su mazan ƙwarai, amma don Allah ki yi ƙoƙari yar uwata, kar ki je ki aure ki zama bazawara. In dai ba mijin ne ya mutu ba ko kuma wani uzuri na dole ba yanda za a yi, Allah ya yafe mana. Wata baiwa Allah mahaifiyarta ta rasu, ta ce ai mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. Wannan ta ce malam ga wata baiwar Allah, Allah ya haɗa ta da wani mai neman ta, bazawara ce ta samu wani mai neman ta, ta ce don Allah ta aiko takardarta, wannan zawarcin da suke Allah sa musu albarka a ciki, Allah ya raba mu da sharrin makiya. Wannan bazawara akwai ƙoƙari, ma'ana ta samu ɗan bazawarinta a yi mata addu'a Allah ya raba su da sharrin makiya. Wato zawarawan ma ba a ƙyale su ba, ana raba auren kenan, ba a kyalewa ko akwai miyagu, Allah kiyaye mu. To ga ta nan dai ta ce a yi mata addu'a, duk zaurawa da suka samu masu nema Allah sa albarka. Eh, wata kuma ta ce ga ci nan a yi musu addu'a Allah ya haɗa kan gidansu, yaran gidansu Allah haɗa kansu. Da Allah malam ga tambaya ta, an ce wai idan an haifi yaro jariri ba za a tara mutane ba maza a ƙofar gida, ma'ana taron suna na maza ɗin nan da ake a ƙofar gida, sai dai a kai goro da minti masallaci a yi masa addu'a, ko kuma sai ya yi to, ko kuma shi yanzu zuwa masallaci ma wasu malaman suna hanawa. Wai malam me mafita ne, me ya inganta a yi mana bayani? Da yawanci al'adarmu abinda ake idan an yi wa mutum haihuwa da sassafe ranar 7 din sai kiga an tara mutanen unguwa ko ana raba goro, a dafa abinci a ci, a yi taron suna, a yi ta addu'o'i. To malamai sun yi bayani waɗannan abubuwan bidiyoyi ne, ba su da asali addini, sai a guje musu kuma a ƙaurace musu. Kada a zo a aikata abin da shari'a bata ba da daman a aikata ba, a kiyaye do Allah. To wasu suna ɗaukan goro su kai masallaci a addu'a, shi ma kaiwa goron masallacin shi ma ai bai da asali. Mutane dai ijtihadi suke suna ƙoƙari, amma ba laifi mutum idan an masa haihuwa ya sanar a masallaci a yi masa addu'a, kamar yadda hadisi ya zo manzon Allah lokacin da aka haifa masa ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam, ya ce to an haifa masa ɗa, sunansa ya sa masa sunan babansa Ibrahim. So a nan gurin me ya cancanta a yi? Wannan hudubar da muka yi muku bayani, na muku bayani akan yaya in an yi haihuwa ake yi, ga huduba ga sa suna, duk daga ciki kun ji na gaya muku a fita ƙofar gida a tara mutane. Wannan hudubar kun ji an ce sai an je an kai an tara mutane, an zo an ci abinci, an yi ta taro, an yi waye, wasu ma har da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wannan duka ba shi da asali gaba ɗaya. Me ya cancanta a yi? A yi walima. Haihuwa albarka ne, haihuwa arziki ne, haihuwa alheri ne. Idan aka yi wa mutum sai miji ya ba da matarsa kuɗi ta je ta sai kayan abinci, ta gayyato ƙawayenta da danginta 'yan uwanta da sunan walima, da sunan me? Walima. A dafa abinci da rana a ci, a yi zumunci, a gaisa, kowa ta tafi gida banda ɗauke-ɗauke da sace-sace da gulmace-gulmace. In an yi wannan Allah sa albarka. Shi ma namijin zai iya yin walima an masa haihuwa. Idan matar ta ɗan huta daga jego sai ya sa a yi masa abinci mai kyau, ya gayyaci abokanansa mutum 10, mutum 15, a zo ƙofar gida ko da rana ko da daddare ko a wani wuri a ci abinci, a yi masa addu'a ɗan da Allah ya bashi. Idan kun yi wannan kun huta da tashin hankali da rikici da saɓani na addini. Ku yi abin da shari'a ta ce ku yi sai ku huta don Allah. Wannan ta ce akramakallahu, na rabu da mijina lokacin baƙin ciki ya ishe ni, sai na yi rantsuwa na ce wallahi ba zan koma gidansa ba, da in koma gidansa gwanda a ce na mutu, ko kuma gwara rabo ya kashe ni. To amma yanzu malam kuma gaskiya ina so in koma. To yaya zan yi? Kai jama'a, mutanen nan Allah sawaƙe. Ina jin ta zaunu ne, ta sha zama, ta yi daka, ta yi surfe.
Ba kuɗin wanki, ba na sabulu. Ramadan ta zo babu madara, ba Milo, ba sweet Milo, ba komai, tana nan a bushe, suna ta rikici da ƙannenta. Ta toshe wa mutane wuri. Shi kwa mijin yana nan yana walawarsa. Ta yi rantsuwa ta ce ba za ta koma ba. To yanzu kin ce rabo ya kashe ki, to yanzu in ce ki koma kalin ki koma ki je ki mutu? To kin ce in ki koma gwanda ki mutu. Tunda kin yi rantsuwa kin ce ba za ki koma ba. Annabi ya ce idan mutum ya yi rantsuwa akan abu mara kyau to sai ya kafara, sai ki je ki kafara azumin ki uku lafiyayyu, Allah ya sa albarka. Sai ki je ki nemi mai gidan, ki dan buga masa waya, kana lafiya? Lafiya. Yaya haƙuri dai? Lafiya kalau. Yaya gidan? Lafiya. To rantsuwan nan da nai na fasa ta, na ma yi kafara. Ka dawo ka kawo goron ka mu koma mu ci gaba da rayuwa. Ka yi haƙuri do Allah. Ki masa wannan, Allah miki albarka. Idan ba za ki iya ba, ki tura ƙawarki ko ki tura wani ɗan uwa a je a yi masa magana. In ma haka ɗin ba ta yiwuwa, ki masa dafawar abinci mai kyau wata rana. Ki dafa masa abinci bai sani ba, kawai ki aika masa ki ce gashi, a ce in ji wance ne tana gaishe shi, tsohuwar matarsa. Zai gane, jikinsa ma zai bashi. Kai mata, kuna sha'aninku a duniya, Allah ya fe mana. Shi yasa aka ce ku daina sakin baki, ku daina sakin baki, ku daina sakin baki. Yanzu nan na gaya muku wata ta mun fatawa, wai mijinta wani abu ya shiga tsakaninta da shi, ya ɗebe ta da mari, bau, ya mare ta. Ta ce ni ko wallahi ba ni ba kai har abada, ba ni ba kai, ka zo ka ce za mu yi alaƙa da kai ta aure. Ta ce wannan shekarar da Ramadan nan ta bugo, ta ce malam, shekara ta cika yanzu fa, mutumin kam ya je ya ƙaro aure, kuma ni ma ina nan akan bakana, yanzu ya za a yi? Ya za a yi? Rantsuwar da kika yi sai ki je ki kafara, ki je ki bashi haƙuri. Ba wanda ba a haƙuri da shi. A rinƙa yin haƙuri, iyayena mata, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, baki da hanci ma sai an yi haƙuri. Idan ba ku yi za ku zo kuna da na sani. Yanzu gashi nan kina ta raɓe-raɓe, kin zo kin yi wa kanki abin da ya dame ki. To ki maza maza ki koma gidan mijinki. Maza yanzu tsada suke, wahalar samuwa suke. Dan abin da Allah ya baki, maza maza ki lallaba kayanki, Allah ya taimake ki ƙarisa lafiya. Na san ba kwa son wannan maganar, amma dole in gaya muku ita, gaskiya ce. To saboda yanayi na lokaci, ku yi haƙuri, za mu dakata a nan gurin, dan ba mu fara da wuri ba. Sauran tambayoyin gobe insha Allah ta'ala za mu amsa su. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada a kansa. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman yafiya da rangwamen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daman shi mai yafewa ne. Kuma Allah ya sa albarka a rayuwarmu, ya sa mu cika da imani, ya kuma yafe mana. Idan Allah ya kai mu gobe da yardar Allah iwar haka za mu rufe karatun nan kirif, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kenan gobe ne karatun ƙarshe, gobe ne za mu rufe, gobe za mu raba kyaututtuka, gobe za ku ji waye ta yi na ɗaya, waye ta yi na biyu, waye ta yi na uku, waye ta yi na huɗu, ta biyar. Akwai littafan da na kawo su, a ɗauko su a kawo littafan, suna cikin mota. So sai a zo da wuri a taya waɗanda suka ci, a taya su murna, a yi musu addu'a. In an koma gida, 'yan kyaututtukan da aka ba su kuma a je a haɗa a raba tare kenan ko? Insha Allah ta'ala. Kuma akwai program da 'ya'yanku, iyaye, wato 'ya'yanku mata da za su yi, su ma za su mana karatu a nan, za mu saurare su su ma insha Allah ta'ala. So goben sai a zo da wuri, sai a zo da wuri insha Allah. Idan kuma ruwan sama ya zo, to sai dai mu haɗu baɗi insha Allah ta'ala. Ba fashi, a'a.